Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.
Sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji kan iyayen iyayenmu. Allah ka ji kan malamanmu, ka ji kan malaman malamanmu. Marasa lahiya daga cikin mu gidaje da asibiti, Allah ka ba mu lahiya. Masu lahiya, Allah ka ƙara mana lahiya, ka sa albarka ga lahiya da ka ba mu. Duk musulmi da a cikin tsanani, Allah ka yalwanta masa. Wayanda a cikin yalwa, Allah ka ƙara yalwantawa, ka sa albarka ga yalwanta da kai muna. Allah ka ba mu zaman lahiya cikin ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lahiya cikin jihar mu ta Kebbi. Shugabanninmu, Allah ka taimake su, ka aza su ga ayyuka na alkhairi, ayyukan da za su amfani al'umma da addini gabaki ɗaya. Mai girma gwamna, Allah ka aza shi ga ayyuka na alkhairi da muƙarrabai nai, Allah ka yi musu kariya, ka yi mana kariya gabaki ɗaya. Allah ka tabbatar mu dukkan alkhairanka, Allah ka kare mu dukkan sharri. Allah, abin da ya tara mu a nan, Allah ka sa a cikin nasara. Wannan shekara, Allah ka tattara alkhairai gudan masu yawa ka ba mu. Duk abin da a cikin wanda a saɓani haka na, Allah ka yi mana kariya. Nas'alullah ta'ala bi asma'il husna.
Sakataren gwamnatin wannan jiha tamu mai albarka, Alhaji Yakubu Tafida, wanda shi ne ya wakilci mai girma gwamna a wajen wannan taro namu mai albarka. Mai girma kwamishina na ilimi mai zurfi na wannan jiha tamu mai albarka, mai girma kwamishina na special duties, Alhaji Zayyanu Aliyu, da mai girma babban shugaba na advisojin mai girma gwamna na wannan jiha, Alhaji Kabiru Sani Times, da sauran manyan-manyan advisoji na mai girma gwamna da sauran kwamishinoni suka halarci wannan wurin, domin in takaita babban makasudin wannan taro namu mai albarka, wanda dukkanin faɗin wannan jiha tamu mai albarka a dukkanin emirate da suka cikin wannan jiha tamu mai albarka, yanzu haka wasu daga cikinsu an kammala wannan addu'a, wasu kuma ana nan ana yi. Yanzu haka ana can ana gabatar da wayannan addu'o'i na sabuwar shekarar musulunci, wadda yau ne gwamnatin jihar Kebbi ta keɓe ranar hutu akan wannan sabuwar shekara ta musulunci. Babban dalili, ganin himmantuwar wannan gwamnatin tamu mai albarka ga abin da ya shafi addinin musulunci ya dame ta, ya zamanto har ta yi ma wannan abin nan, wannan jiha tamu ta kafa mata ministry ta addinin musulunci da advisoji da board board, Hisba board, zakat board da preaching board, waɗanda dukkaninsu sashe ne na addini na musulunci. Muka ga ya dace faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Man sana'a minkum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu." Dukkanin mutumin da ya muku wani abu na alkhairi, to ku kuma ku yi bi hanyar da za ku bi ku saka mai. In ba ku da abin da za ku iya saka mai da shi, to ku yi masa addu'a. To mu, mai girma sakataren gwamnatin jihar Kebbi da sauran kwamishinoni da manya-manyan advisoji da suke nan zaune, ba mu da abin da za mu saka wa mai girma gwamna da shi, mu malaman addini na wannan jiha, illa mu ga ya dace mu yi amfani da irin wayannan damammakin da muke da su, mu gabatar da addu'a ga wannan gwamnati mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ta, ya ba ta nasara, ya kama mata. Shi yasa muka sa a Zuru Emirate ana can yanzu haka ana gabatar da wannan addu'a. A Yawuri Emirate sun bugo min yanzu sun kammala taron su. Argungu Emirate yanzu haka ana can ana yi. Mu kuma a nan cikin babban birnin jiha, alhamdulillah, mun gayyato malamai masu daraja wayanda idanunku za su shaida muku, za su zo su yi ma mai girma gwamna da jihar Kebbi da cabinet ɗinsa da ayyukan alkhairin da aka ɗauko ana yi a wannan jiha tamu mai albarka. Allah ya taimaki mai girma gwamna a cikinsu da sauran mukarrabansa, ganin wannan gwamnati tamu ta zamanto ɗaya daga cikin gwamnatin da ake buga misali ta a Najeriya Da kuma duniya in general. Saboda haka wayannan malaman masu daraja da muka gayyato a nan za su gabatar da manya-manyan addu'o'i na wannan farkon shekara ta musulunci domin ganin mai girma gwamna Allah ya bashi nasara farkon shekarar nan har zuwa ƙarshen ta. Kamar yadda shekarar ta gabata mun ga nasarorin da aka samu, muna roƙo Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Saboda haka ina godiya ga dukkanin manya-manyan mukarraban da suka mutunta wannan taron, suka ga ya dace su halarce shi, irin manya-manyan kwamitoci, irin jagorori na 'yan kasuwa, jagorori na kwamitoci daban-daban da suka ga ya dace su zo su mutunta mai girma gwamna, su shiga cikin yi masa addu'a. Muna roƙo Allah ya karɓi addu'ar mu baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu yi nasara. Wannan gwamnati tamu Allah ya ƙara daga darajarta, Allah ya ƙara mutunta ta, Allah ya bata cikakken nasarar da ake ba gwamnati. Zan takaita domin malamai suna nan tafe domin su gabatar da addu'a. Wassalamu alaikum wa
الله لا إله إلا هو الحي. ألم نشرح لك صدرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب إلى ربك. Karanta inna anzalnahu ƙafa bakwai. خير من ألف شهر. إنا أنزلناه في ليلة القدر، خير من ألف شهر. Da kuma alkhairorin shekarun da baya gare ta. Sannan muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, haɗurran da a ciki Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ɗauke mana bala'o'i da musibobi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali duniya da barzakh da lahira. Mai girma gwamna, Allah ya taimake shi da shi da muƙarrabayin shi. Allah ka yi musu jagora. Allah ka aza su bisa ga abin da ka zama alkhairi gare su, ya zama alkhairi gare mu, duniyar mu da lahiran mu. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka don girman zatinka, don kudura, don irada. Duk musulmin da a cikin matsala wadda ta dame shi, Allah ka yaye muna, ka yaye mishi. Allah, muna roƙonka, marasa lahiyan mu waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Mai martaba Sarkin Gwandu, Allah shi ƙara mishi lafiya, Allah shi ƙarfafa gaɓoɓin shi, Allah shi ƙara mishi lafiya. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya da zama lafiya da gamawa lafiya. بسر اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسأل الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك، آمين يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم ما أردنا بسوء فرده عليه. اللهم ما أردنا بسوء فرده عليه. اللهم ما أردنا بسوء فرده عليه. اللهم انصرنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من عادانا بجاه محمد رسول الله. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. نتق في كل شيء بلا إله إلا الله. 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 نتق في كل شيء بلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah, muna roƙonka subhanahu wata'ala, muna roƙonka Allah, abinda mun ka aikata a cikin shekara wadda ta gabata wanda a daidai, Allah muna roƙo a karɓi wannan aiki. Ko wani irin abu ne wanda mun ka aikata, Allah ka yarda da shi, ka karɓe shi, ka sa mu cikin bayin ka yardaddu waɗanda kake karɓar ayyukansu, kuma Allah ka biyo mu da falalar wannan aiki a cikin wannan shekara. Ya Allah, mun aikata kurakurai manya da ƙanana, ɓoye da bayyane. Allah, gafararka ita an mafi yalwanta ga abin da mun ka aikata na laifuka. Allah, ga dukkanin abin da mun ka aikata na laifi shekarar ta gabata, Allah kada ka jarrabe mu, kuma Allah kada ka jarrabe mu da shi. Allah, don rahamarka da ba ta karewa, Allah ka gafarta mu zunubanmu, ka gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana, ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, wannan shekara ta musulunci wadda muka shigo sabuwa, wadda take ta fara wata na farko wanda yake biyu gare shi, muna roƙonka ya Allah ka bibiyi rayuwarmu da alkhairi. Allah ka bibiyi rayuwarmu da alkhairi, sati biyu ta ayyukanta na baya na ƙwarai, ta yi tilawa dukkan abin ta aikata na ƙwarai, ta ɗora bisa gare shi rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu tana biɗar gudunmawarka da agajinka. Babu mai iya walwala matsalolin wannan ƙasa sai kai ya Allah. Allah, mun miƙa Najeriya da al'amuran Najeriya gare ka. Allah ka walwale mana dukkanin rikitan Najeriya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Allah ka zo da Najeriya lahiya. Allah ka zo da Najeriya lahiya. Allah ka taimaka ma shugabannin Najeriya. Allah ka aza su ga abin da daidai. Allah ka aza su bisa ga sawaba. Muna roƙonka ya Allah, wannan gwamnati ta jihar Kebbi ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Allah ka yi masa jagoranci. Allah ka taimaka mishi, ka taimaka ma iyalansa, ka taimaka ma mukarrabansa da masoyansa. Muna roƙonka Allah ka ba shi mashawarta na gari. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda da wata shawara ta alkhairi, ya Allah, yana cikin gwamnati kuma baya cikin gwamnati, Allah ya sa shi ba da abin da zai amfani wannan jiha, kuma shi fada kuma ya aiki da ita, kuma ta zama mai amfani kamar da ake fata ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka muƙarraban wannan gwamnati, manyan su da ƙananan su, waɗanda suka samu mukamai da waɗanda ba su samu ba, dukkanin su Allah ka sanya musu hankuri da jimriya da biyayya, kuma Allah ka wa kowannen su rabo wanda yake mai alkhairi a cikin wannan gwamnati bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, muna da buƙatoci daban-daban, kuma ko muna da abin da yake so a wurinka ya Allah. Allah ka biya ma kowa tashi buƙata ta alkhairi. A tarayyar mu a nan kowa yana da abin da yake yayi tarayyar dan uwansa na alkhairi. Muna roƙonka Allah, wannan alkhairi Allah ka tarantar da mu a cikin shi. Daga ciki muna roƙonka Allah tsari da kuma kariya daga gare ka. Ka tsare imaninmu, ka sa mu ayyuka na ƙwarai. Idan mutuwar mu ta zo, kai mana kyakkyawan ƙarshe. Kuma Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta da dukkanin abin da kake azaba da shi duniya da lahira. Muna roƙonka ya Allah ka sanya mu cikin aljanna da rahamarka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Iyayen mu sarakuna, Allah ka ba su lahiya.
Musamman mai girma Sarkin Gwandu da sauran sarakuna waɗanda a cikin wannan jiha tamu guda huɗu, muna roƙonka Allah ka taimake su, ka sa su zama iyaye na gari masu ba da shawara ga 'ya'yansu masu mulki, kuma zama shawara su zama karɓaɓɓa, kuma a zartar da ita, kuma ta zama mai amfani ga mutane har a yabe su ga abin da sun ka aikata. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, an yi gwamnatoci da dama sun aikatar da ayyuka na alkhairi. Allah, ayyukan na alkhairi, Allah kar ka sa su ɓace. Abinda sun ka aikata wanda ya zan suka samu rauni, halayya ta zama wasu ɗan adam, Allah muna roƙon ka ba da iko a kyautace kuma a gyara kuma ya zamo daidai. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا، لا إله إلا أنت، أنت تقضي حوائجنا وحوائج كل من أوصانا إليك بالدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ka daidaita mu ga sawaba. Allah ka karɓi wannan du'a'i namu. Allah, abin da malamai suka roƙa mana tun daga farko har zakkuwa malamin da ya gabata, ya Allah kada ka jefar da komai a ciki, kuma Allah ka gaggauta biyan buƙata don cika ikonka, ba don Allah tilasta ma gaggauta ba, ladabi da da'a gare ka da kuma sanin maslaha ita ka sa ka yi haka. Ya Allah, dukkanin abin da malamai suka roƙa muna, idan akwai maslaha ta rayuwa da addini, Allah ka zartar da ita kuma da gaugawa don cika ikonka ya rabbal alamin. Ya Allah, dukkanin abin da ya zama aka roƙa wanda babu maslaha ko lokacinsa bai yi ba, Allah ka jiyo da abin da yake shine alkhairi kuma ya zama karɓaɓɓe ga wannan al'umma da kuma ƙasa gabaki da rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله سبحانه وتعالى يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum. Gaisuwa ta musulunci gare ku gaba ɗaya ba tare da bin protocol ba, sai haƙuri. Ina roƙonmu mu karanta Fatiha, mu karanta salati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. Allah, muna roƙonka wannan matsaya tamu ta addu'a da kuma yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wanda ya gode, Allah zai ƙara masa. Allah, mun gode ni'imomin da kai muna a wannan jiha na ba mu zaman lafiya da kuma wato kyakkyawan jagoranci. Allah, muna roƙonka Allah ya ƙara mana wannan ni'imomi. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah, ka yi mana ni'imomi da yawa wanda ba su ƙidayuwa. Allah, muna godiya, Allah ka ƙara mana. Addu'o'in nan da malamanmu suka yi, Allah muna roƙonka, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Allah, muna tawadu, muna kaskantar da gare ka. Allah ka karɓi wannan addu'o'i. Allah yana son a nanata addu'a. Allah yana son a yawaita addu'a. Allah, muna ƙara addu'a, muna roƙo wannan jiha tamu ta Kebbi, Mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka, ka ƙara mata zaman lafiya. Allah ya ƙara wato haɗa kan mutane wannan jiha akan gaskiya. Allah, muna roƙonka, mai girma gwamnan wannan jiha tamu hamshakiya, wato HE Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara ƙarfafa shi, ka ƙara taimaka mishi, kuma Allah ka yi masa jagora. Buƙatun shi da namu na alkhairi, Allah ka biya mana. Damuwanmu da tashi, Allah ka magance muna, ka kare. Muna roƙonka Allah, a wannan gwamnati duk wanda Allah ya kaddari yana da matsayi cikin wannan gwamnati, Allah ka taimake shi. Waɗanda suke ma mukarrabai ne na gwamna, ba a ba su wani matsayi ba, amma suna ba shawara, muna roƙonka Allah ka taimake su. Allah ka ba su ikon ba da shawarwari na ƙwarai, kuma Allah ka ba da ikon zartaswa. Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu Najeriya, ba mu da wata ƙasa sai ita. Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Ina maimaita addu'ar da wani limamin haramin Makka ya yi ga ƙasanmu, muna cewa amin. Yana cewa, Allahumma alaika bi Boko Haram wal mukhtatifina wal mufsidina was sariqin. Allahumma khudhhum akhadha azizin muqtadir. Allahumma tahhir Najeriya minhu. Allah, muna roƙonka, Allah ka magance mu da matsalolin da suka dame mu. Allah, ka san halin da muke a jiya da yau, ka san abin da muka fuskanta. Ya Allah, Allah ka kyautata halayenmu, Allah ka kyautata halin da muke ciki, ka kawo muna walwala, ka kawo muna wato yalwar tattalin arziki a wannan ƙasa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Kowa na da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا غما إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. Allah, muna roƙonka addu'o'i, abin da muka roƙa na alkhairi da wanda mu roƙa ba, Allah ka san shi, ka kawo mana shi. Abinda muka nemi tsari da wanda mu nema ba, da wanda muka sani, wanda muka sani mu na sharri, Allah ka kare mu. Allah ka tsare wannan jiha, ka tsare wannan ƙasa. Muna roƙonka Allah ka ƙara albarka ga rayuwar mai girma gwamna da iyalansa da abokansa da mataimakansa da duk wanda suke dafawa wajen gudanar da wannan jiha. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka ƙara bashi lafiya, ka bashi wato ƙarfin da zai zartar da wato wannan tenuwa tashi, Allah, wanda ka bashi. Muna roƙonka Allah ka ƙara mishi. Kuma bayan ma ka ƙara masa, abin da ya biyo baya kuma Allah muna roƙonka, kai ke tsara al'amura na rayuwar ɗan adam, ka tsara masa wato alkhairi, ka bashi alkhairi ga abin da ya biyo na rayuwar shi. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala, sarakunan mu na wannan jiha, muna roƙonka mune musu addu'a, Allah ka taimake su, marasa lafiyarsu Allah ka ba su lafiya. Muna roƙonka Allah ka haɗa kansu kuma ka ba su ikon ba da shawarwari ga wayannan shugabanni na wannan jiha. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jihar Kebbi kuma sakataren jihar Kebbi.
Kuma zuciyar gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafida, masu girma kwamishinoni, masu girma advisoji, shugabannin 'yan kasuwa na jihar Kebbi, manya-manyan malamanmu da Allah ya ba ikon suka halarci wannan zama na addu'a na samun zaman lafiya da kuma ɗaukaka a cikin wannan jiha tamu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Alhamdulillahi, sai mu ƙara wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya kasancewa ita wannan jiha tamu a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi an samu haɗin kai, kuma haɗin kai mai amfani, haɗin kai na addini tare da malaman addinin Musulunci. Duk wanda da hankali kuma wanda ya san abin da shi yi ya san da cewa mulki baya tafiya ba tare da malaman addini ba. Kuma alhamdulillahi, Allah ya ba mu malamai masu ba da shawarwari na gari, kuma Allah ya ba mu shugaba wanda yake saurare ga duk abin da aka kawo mishi. Sannan kuma Allah ya ba mu sakataren gwamnati wanda shi ko duk abin da aka kawo na shawara ko na aiki ga addini baya sanyi da gwiwa sai ya ji ya iske mai girma gwamna, ya yi mishi magana ga abin da an kawo ko ga abin da ake son a yi, kuma cikin yarda Allah da aminci ne a yi abin nan don samun biyan buƙata ga addinin mu na Musulunci. Wannan abin ya zama abin godiya, kuma mu ƙara jinjinawa ga samun wannan haɗaɗɗen kai, a ce da malamai da gwamnati kan suna haɗe, to ba ƙaramar tahiya za a yi wadda za ta kawo ma ƙasa da al'umma ci gaba ba. Da fatar Allah shi da jagora. Na biyu, ina son mu ƙara godiya ga special advisor na mai girma gwamna akan harkar addini. Tsakani da Allah, shi na ƙoƙari na taka rawa ganin cewa an samu daidaituwa da zamantakewa mai amfani tsakanin malamai da gwamnati. Advisor, Allah shi maka jagora. Na uku, ina so in ƙara sanar da al'umma cewa wannan abin da ake yi a yau garin Birnin Kebbi, ana ci ana yi ne a Yauri, ana yi ne a Zuru, ana yi ne a Argungu. Duk wanda ce bai son addu'a, to shi ko bai zama lafiya. Da haka addu'a dole ne a riƙe a yi ta, ba ko ba don kowa ba, ko don kanka, ko don zaman ƙasarka lafiya. Saboda in ƙasarka ba ta zaune lafiya, to kai ma ba ka tsammani ka zauna lafiya. Amma idan Allah ya sa aka samu zaman lafiya, aka samu albarkar rayuwa, to sai ya komi ya tafi cikin natsuwa kuma da kowa ka son abin da shi tafi. To muna fatar mai girma gwamna, Allah shi ƙara ba shi ikon buɗe kunnuwa ne na shi saurara da duk abin da za a wa addinin Musulunci aiki da shi, shi ba da iko a yi shi. Kuma muna fatar malamanmu, Allah shi ƙara haɗa kansu a waje ɗaya. Duk abin da suka gani wanda an na shawara wanda zai kawo ma al'umma da jihar Kebbi ci gaba, to Allah kada su yi sanyi da gwiwa wajen ba da waɗannan shawarwari. An ce mai biɗar shawara bai da sirri, amma shi ko harka ta ba ta lalacewa. Da haka ga ko ba a biɗe ku ba, to Allah duk abin da kun haka ya dace wanda zai kawo wannan gwamnatin ci gaba, akwai sakataren mai girma gwamna, zuciyar jihar Kebbi, a iske shi a faɗa mai. In abin ba sai ya kai gwamna ba, shi na iya ne a wuce. In kuma sai ya kai gwamna, sai faɗa ma gwamna, ko gwamna ya ba dama a yi. Wannan gwamnati ta jihar Ƙaura, muna cike da farin ciki gare ta. Farin cikin mu, A samu shugaba wanda yake kulawa da al'ummarsa, wanda ciwon al'ummarsa shine ciwonsa. Wannan ba ƙaramin arziki wannan jiha ta Kebbi ta yi ba. Abinda muka rasa kenan shekara da shekaru, yau sai gashi Allah ya kawo mana cikin sauƙi. To jama'a, dole wannan bawan Allah ya zama wajibi mu riƙe shi da addu'a saboda kada a kauce hanya, mu riƙe shi da ba da shawarwari saboda a hau hanya tsaye. Da fatar Allah shi mana jagora, Allah shi ƙara ɗaukaka wannan jiha tamu. Malamanmu Allah ya ƙara ba su basirar fahimtar da al'umma abin da a daidai. Inda muka yi kuskure ko muna neman Allah shi ya yi muna, abin da mu aikata mana alheri Allah shi ba mu iko aikata shi. Da fatan Allah shi mana jagora. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri yadda kuka zo nan lafiya, da kuma wanda aka gaita irin advisojinmu da sauransu da sauran kwamishinoni. Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu girma kwamishinoni, masu girma masu ba gwamna shawara, manyan malamai, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana. Da Allah ya ba mu shugabancin Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda kamar yadda muka sani yana la'akari da mahimmancin malamai da ƙoƙarin da suke yi. Saboda haka ne a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa ma'aikata na addini ba kamar wannan karon. Kuma aka yi mata kwamishina, aka sa advisor, aka sa permanent secretary, aka sa duka abin da ya kamata ya zama ma'aikata. To alhamdulillah. Kuma aka yi board board guda uku wanda duka suka shafi musulunci. Waɗannan board ɗin duk suna nan suna aiki wurin tabbatar da abubuwan da ya kamata a musulmai ana yi shi. So kamar yadda kuka sani, bancin abubuwan nan da ake yi, gwamnati ta yi wurare waɗanda yake cewa duk saboda ci gaban da za a yi na jihar Kebbi, kamar hanyoyi da ake da ana yi, da gyaran makarantun ne, da asibitai, da wurare da yawa. Kuma ba da daɗewa ba za a ba da kwangilan ƙara yawan masallatai da gyaran su. So wannan gwamnati dai sai mu ƙara gode Allah, mu ci gaba da yin addu'a kamar yadda muka yi, kuma muna fatan Allah zai sa ta jimre kuma ta jimre da abubuwan take na alheri. Mun gode ƙwarai da gaske.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعلنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم بك أسلمنا وبك آمنا، وعليك توكلنا وإليك أنبنا، وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.